إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. فاللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina yau shekaru 1444, watan Sha'ban yau kwana na 9. Miladiya haifuwan Annabi Isa kuma yau shekaru 2023, wata na uku yau kwana 1. Wannan shine majalisinmu na uku cikin darasinmu na ha'iya na Abubakar ibn Abi Dawud cikin 505 a Masjidul Ikhlas. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka cikin majalis ɗin nan, kuma karatun ta mana amfani da mu da masu ji da waɗanda suka ji daga baya. Darasin da ya gabata mun karanta abiyat guda biyar ne kacal sai muka saya haka ba. Yau kuma za mu ɗaura a inda muka saya insha Allah ta'ala. Qala an-nazim rahimahullahu ta'ala: wa qul yatajalla Allahu lil khalqi jahratan kama al-badru la yakhfa wa rabbuka awdahu. Yau malam ya kawo mas'alan wato waɗanda suka shiga aljanna za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan ya tabbata cikin alƙur'ani, akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani kuma ya tabbata a hadisai. Abinda malam ya faɗa ya ce, wa qul, ka ce kuma ka kudurce a zuciyarka, ya tajalla Allah, Allah madaukakin sarki zai bayyana, lil khalqi, ga halittu, jahratan, a sarari. Allah zai bayyana wa halittun shi a sarari, kamal badru la yakhfa, yadda wata wadda ya kai kwanaki 14 ko 15 ɗin nan bai boyuwa gare ka, wa rabbuka awdahu, mahaliccinka shi yafi bayyanuwa. To a nan inda ya ce kamal badru, madan nan masdariya ce, kamal badru ay ka kaunil badri la yakhfa wa rabbuka awdahu. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya ce a cikin Suratul Qiyama aya na 23, inda ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wujuhun, wasu fuskoki, haka ne ba ko wasu fusaku ne? To ala yi halin, wujuhun, wasu fuskoki, yawma idhin, a ranan qiyama, nadira, masu walkiya, annadaratu. Wato abin da yake nufi da walkiyan, a ni'imance suke kenan, suna cikin ni'ima. Ila rabbiha nadira, suna masu kallon mahaliccinsu kenan. Anan ya tabbata waɗanda suka shiga aljanna za su ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma wata aya cikin Suratul Yunus aya na 26, Allah subhanahu wata'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata, alhusna, sakamako mafi kyau ya tabbata gare su, wa ziyada, da kuma ƙari. Malaman tafsiri suka ce a cikinsu akwai Muhammad ibn Jaririn Tabari, ya ce alhusna ita ce aljanna, ziyada kuma an-nazaru ila wajhihi tabaraka wa ta'ala, shine kallon fuskan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan maganan tana nan a cikin tafsir na Jarirun Tabari. Sannan ita lillazina ahsanul husna ɗin nan, ka san hasanun muannas nashi hasanatun, in kuma tafdil ne hasanun ahsanun.
Hasanatun kuma husna. Alladhina ahsanu alhusna shine yasa an kana fasara mafi kyawun sakamako kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce, hadisi wadda Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya rawaita hadisin, wadda al-Imam al-Bukhari da Muslim duk sun ruwaito hadisin, aka Abu Nu'aym al-Asbahani cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya ya kawo hadisin, haka al-Imam al-Allamatul Albani a cikin Sahihul Jami' ya kawo hadisin. Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya ce kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato wani lokaci ko wata rana muna zaune tare da manzon Allah, kuma mun kasance tare da manzon Allah. Fa nazara ila al-qamari lailatul badr, sai manzon Allah ya kalli wata wadda ya kai kwanaki 14 ko 15. Qal, sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, innakum satarawna rabbakum, lalle ku za ku kalli mahaliccinku, kama tarawna hadha al-qamar, kamar yadda kuke kallon wannan watan. La tadammuna ko la tudammuna, la tadamuna, la tadammuna, la tudamuna, la tudammuna, la tadammuna fi ru'yatihi, ba za ku iya wato rufe, wato wani ba zai iya hana wani kallo ba. Yanzu mutum yana kallon wata a wajen nan, yanzu yau wannan wata ya kai kwana 13 ko 4 ko 5, in kana kallo wani zai iya tunkure ka, ka ce kai yi gefe mana, ni bana gani. Kenan ganin Allah ma a sarari haka abin nan zaka gan shi kenan. Wane ne ya faɗi haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka. Shi la tadammuna, Ibn al-Athir ya ce tadammuna ɗin nan an ruwaito ta da shadda kuma an ruwaito ta ba shadda. Shine la tadammuna kuma la tadammuna. Gashi la tadammuna ai la tatadammuna, kuma ai mimun din biyu ne a gurin. To in mimun din bi takhfifi la tadammuna, wannan min ad-daym ne. Ad-daym shine adh-dhulm, zalunci ba. Kenan wani ba zai iya zaluntan wani ba, ba zai iya hana wani gani ba. In ka ce la tadammuna, daga damma ya dummu ne, tura mutum, ka gane ba? Wani ba zai iya ture ka ya hana ka gani ba. Ai duka ya ba da abin da ake nufi a gurin. To wannan riwayoyin duk sun kawo ta, ko kuma malamai sun yi wannan bayani. Sannan lafazi an-nazar, kamar da mun fada, nazara ilaihi, kaji ɗaya, nazarahu, sannan nazara fihi. In ka ce nazarahu, ya jira shi, nazara fihi, yayi nazari akan wani abu ko kuma akan wata mas'ala. In ka ce nazara ilaihi, yayi mai kallo, kallon ido, a larabci haka suke amfani. To wujuhun yawma idin nadiratun ila rabbiha nadira, kaga ta yi ta'adida ilah, dama shi ismul fa'il ya'malu amala fi'lihi ba. To kenan a wannan gurin ya tabbata cewa a ranar qiyama, Allah ya sa muna ciki, mutum in ya shiga aljanna, lalle wanda ya shiga aljanna zai ga Allah subhanahu wataala. Kaga wannan neman ba ƙaramin nema ba ne aiko yawwa. Kuma ganin da aka faɗa, kuma wadda bayanin da ya zo a cikin hadisin, yadda mutum yake kallon wata, abin da aka kwatanta sarari da bayyanan ne, ba an kwatanta abin da zaka gani ne da watan ba. Mun ji wannan ba? To wannan shine abin da malam yake nufi a wannan baitin. Sai malam ya ce walaysa bi mauludin walaysa bi walidin walaysa lahu shabahun ta'ala al-musabbahu. Walaysa bi mauludin, wannan baitin tauhidi ne sansa a nan, kamar qul huwallahu ahadun, qul huwallahu ahad, Allahu as-samad, lam yalid wa lam yulad. Walaysa bi mauludin, Allah ba haifaffe ba ne, ba haife shi ba. Walaysa bi walidin, kuma ba mai haifuwa ba.
Shi maulud ismul maf'ul ba, walidin ismul fa'il. Wa laysa lahu shabahun, ba shi da kama, ba abin da yayi kama da Allah ta'ala, ya ɗaukaka, al-musabbahu, wadda yake sarkakke, wadda aka sarkaka shi. Kenan insha Allah subhanahu wataala ko kai baka sarkaka shi ba, shi sarkakke kenan. Na daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala na cika, shi Allah ba haife shi ba, shi kuma bai haihuwa. Kai dan adam in baka haihuwa, wannan sifatu qusurin, ce wannan ba shi da lafiya, bai haihu. Amma Allah subhanahu wataala gurin shi sifatu kamalin ne, rashin haihuwa. Shine walaysa bi mauludin walaysa bi walidin. Kamar bacci, kai dan adam in baka bacci za ce wannan fa ya samu matsala, bai bacci, har ka je asibiti. Amma Allah subhanahu wataala fa shi baya bacci, ba gengedi balle bacci. Walaysa bi mauludin walaysa bi walidin walaysa lahu shabahun ta'ala al-musabbahu. Kenan Allah subhanahu wataala ba haifaffe ba, ba haife shi ba, abanan bai haifuwa, sannan ba shi da kama. To sifofin Allah subhanahu wataala tawqifiyya, abin da ake nufi da tawqifiyya, in ba ka da dalilin da ya nuna wannan siffan Allah ba, to ba zai yi ka ce wannan siffan Allah ba. Sannan ƙa'ida akan sifofin Allah shine ayan da Allah subhanahu wataala ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laysa kamithlihi shay'un, kabba abin da yayi kama da Allah. Sannan wa huwa, shi Allah subhanahu wataala shine as-sami'u mai ji, al-basiru mai gani. In ka duba ayan nan, laysa kamithlihi shay'un, wannan korewa sharewa a jimillance ba. Wa huwa as-sami'ul basir, wannan bayani filla filla akan tabbatar da sifofin shi. Kenan sifofin in ka samu dalili a cikin aya ko hadisi, nan ne kawai inda zaka samu siffan Allah. A cikin aya ko hadisi sai ka tabbatar cewa wannan siffan Allah subhanahu wataala. In baka samu dalili akan wannan abun ba siffan Allah ba ne ba, to ba zai yi ka ce wannan ba siffan shi ba ne ba. Sai kawai ka ce laisa kamithlihi shay'un. Zaka share a jimillance, sai ka tabbatar siffofin dalla dalla ɗaya bayan ɗaya yadda suka zo a cikin ayoyi da hadisai. In ji wannan maganan ba? To sannan in zaka tabbatar da siffan Allah subhanahu wataala, saboda ya ce laisa kamithlihi shay'un ba, in ka ji aya ko hadisi ya zo ya ce Allah yana da siffa kaza, to kai ba za ka kwatanta ba, kamar yadda za mu zo mu karanta a gaba. Saboda me? Saboda ya ce laisa kamithlihi shay'un, shi ba abin da yayi kama da shi. Amma gashi shi ya ce yana da hannu misali, shi yana da fuska, to ka ce eh yana da fuskan, eh yana da hannu, amma wani iri? Wannan ba tambaya. Kaman ar-rahmanu alal arshi stawa, ar-rahmanu Allah mai rahama, alal arshi stawa, ya daidaita akan al'arshin shi. Wani irin daidaituwa? An zo an yi wa Imam Malik, Imamu Darul Hijra, tambaya, ya Imam, ar-rahmanu alal arshi stawa ɗin nan wani irin daidaituwa? Yace al-istiwa'u ma'lum, ya ce daidaituwa ai sananne ne. Yace wal kayfu, amma yaya yake, majhulun, ba sani ba. Wasu'alu anhu biɗa, tambaya yaya yake ma biɗa ne. Yace kai wannan ku cire shi a nan gurin, ya dagula mutane atmosphere kenan. In ji wannan maganan? To kenan a nan ya tabbata ba zai yi mutum ya kore wata sifan Allah subhanahu wata'ala ba in bai samu wani nassin da ya ce wannan ba sifan Allah ba. A nan gurin ba za ka share ba, ba za ka tabbatar ba, sai ka yi shiru kamar yadda shari'an bai yi magana kai ba. Sannan ba za ka tabbatar ba sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa kanshi ko manzon shi ya ce wannan siffa ce ta Allah subhanahu wata'ala. Kuma kamar da muka ji, ba za ka kwatanta shi da wani abu ba, saboda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un. Sannan inda mala ya ce laisa bi mauludin, wannan sananne Allah ba haife shi ba. Wa laisa bi walidin, kenan a nan wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne. Nasara kristoci sun ce Annabi Isa dan Allah ne. Kenan lam yalid, wannan ta yi musu raddi. Haka ne ba? Shi ba mai haifuwa ba. Shi Uzair, su Yahudawa abin da su yasa suka ce mishi shi dan Allah, wato kamar yadda suka kawo labarin, ya fita ne da jakin shi, ya fita yana tafiya, Sai ya je ya ga wani mushe ne babu, ya ma zama kashi. Sai ce to wannan Allah zai sa mai rai ya tashi? A zuciyan shi sai ya faɗi haka. Sai Allah ya ce to kai dan ma yi bacci. An sa shi bacci, sai ya yi baccin shekaru nawa? 100, 100 years, one century ba? Bacci shekara 100. Yanzu kai kayi bacci kwana biyu man ka tashi cikinka wani irin abin nan yunwan ya kake ji ba? Ya yi shekaru 100 yana bacci. Da ya tashi sai ya ga jakin babu, ya zama kashi. Sannan amma Allah ya nuna mashi aya, abincin nashi na yana nan lafiyan shi kalau. Sai yana gani abin nan kashin da naman da jinin sauran abubuwan duka, physically ya ga biological transformation ɗin. Ya ga wannan yanzu ya haɗu, wannan yanzu ya haɗu, jijiyan ta haɗu, duka kaf ya gani. Da ya koma a gida sai ya tarar dukkanin mutanen da ya sani babu, ba ma wanda ya san shi. Sai wani tsoho ne a gida, shi din ma ba ido. Shi ya gane shi da muryan shi ne. Suka ce ta mutumin da bayan waɗannan lokutan duka abu kaza ya faru, sun ce wannan dan Allah ne. Ka ji kwakwalwansu abin da ta ba su. Kiristoci ma haka. Annabi Isa Allah ya ba shi mu'jiza saboda ya nuna cewa wannan mu muka aiko shi, saboda su tabbatar da gaskiyan shi ne. Da ya zo ya tada matacce da izinin Allah. Ha, mutumin da yana da wato bai da ido, abin makafo, tun lokacin da aka haife shi ma makafo, amma zai yi addu'a ya shafi fuskan shi sai Allah ya buɗe mai idon. Da suka ga haka suka ce to ai wannan dan Allah ne. To tunda yana yin abin da wato abin nan irin abin da Allah yake yi, to shi ma dan Allah ne. Sai Allah ya musu raddi, lam yalid wa lam yulad. Shine a nan mala ya ce wa laysa bi mauludin wa laysa bi walidin wa laysa lahu shabahun ta'ala al-musabbahu. Sai malam ya ce wa qad yunkiru al-jahmiyyu aidan, law qad yunkiru al-jahmiyyu hadha wa indana bimisdaq ma qulna hadithun musarrihu رواه جرير عن مقال محمد فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. Malam ya ce wa qad yunkiru al-jahmiyyu, ba jahmi zai yi inkari ya karyata abin da muka fada na siffofin Allah nan. Sai malam ya ce wa indana, alhali a gurinmu, bi misdaqi ma qulna, gurin tabbatar da abin da muka fada, ma'ana gurin gaskiyan abin da muka fada, hadithun hadithi musarrihu mai bayyanawa. Shi bi misdaqi wannan bi mif'ali ba, eh wannan siga mubalagha ce, fa'alun aw mif'alun aw fa'ulu fi kathratin an fa'ilin badilu. Mala ya ce rawahu jarirun, Jarir ya ruwaici wannan hadisin an maqali Muhammadin, daga maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faqul ka fada mithla ma qad qala, irin abin da shi Jarir ya ruwaito daga ma'aiki, fi dhaka, akan wannan matsalan, tanjahu, zaka rabauta ka kuɓuta daga azaban Allah. Yanzu malam yana ishara ga abin da ya fada a baitina 6. Kenan bajahme zai yi inkari ganin Allah, ganin Allah da muka karanta, mun kawo ayoyi da hadisai, shi bajahme zai yi inkarin wannan. Sai malam ya ce amma fa mu akwai hadisai a gurin mu, hadisai ingantattu wadda suke tabbatar da haka. Shi bajahmi abin da yake nufi Jaham ibn Safwan. Yanzu gashi wannan littafin Al-Milal wan Nihal, in ka koma zai yi maka bayani wa me yake nufi da Jaham. Asali sunan mutum ne Jaham ibn Safwan. Jaham ibn Safwan wani shi dan bid'a ne wadda ya kirkiri wasu bid'o'i, siffofin Allah ma wasu yawanci ma shi ya share su. Abinda wasu 'yan bid'a wadda suka gabace shi suka yi din, shi har ya kara wasu abubuwa ma akai. Wadda in ka kara abin nan ka koma Shaharastani Al-Milal wan Nihal zaka ji bayani akan wannan. To kaga shi yana kore sifofin Allah kuma ya kara wasu abubuwa kai ba. Na daga cikin abubuwan da ya kara Abuna a cikin aljanna za ga Allah ma shi bai yadda ba. Shine wa qad yunkiru al-jahmiyyu hadha wa indana bi misdaqi ma qulna hadithun musarrih. Jarir ibn Abdullah al-Bajali shine ya karanta wancan hadisi, innakum satarawna rabbakum, wancan hadisin shine abin da mana yake ishara. Muna da hadisi wanda ke tabbatar da haka kenan, wannan matsalan ta gabata. Sai malam ya ce wa qad yunkiru al-jahmiyyu aidan yaminahu wa kilta yadayhi bil fawadil tanfahu. Wa qad yunkiru al-jahmiyyu, shi ba jahmi zai yi inkari aidan kuma yaminahu, hannun Allah damarsa, wa kilta yadayhi, dukkanin hannayen Allah biyu, bil fawadil tanfahu, tana ba da alkhairai. Kenan na daga cikin mazhaban na salaf, kamar yadda muka faɗa, su tabbatar da abin da Allah ya tabbatar wa kansa, kuma abin da manzon Allah ya tabbatar wa Allah subhanahu wataala cikin siffofinsa. A cikin siffofin Allah akwai al-yadani. Abin Allah subhanahu wataala ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce yadullahi, hannayen Allah, maghlula, a kukunce suke, a dunkule kenan, baya bayarwa, mai rowa kenan. Kaji Yahudawa fa, Allah subhanahu wataala zaka siffanta shi da haka? Allah ya ce ghullat aydihim, to an kukunce hannayensu kenan, bala'i ta koma kansu ba. Walu'inu bima qalu, an la'ance su sabida abin da suka faɗa. Allah no shine at-tard min rahmatillahi. Sai Allah ya ce bal yadahu mabsutatani, hannayensa a shimfide suke. Kaje yunfiqu, yana bayarwa, yana ciyarwa, kaifa yasha, yadda ya ga dama. Wato wannan akwai kila za a maka kotin magana a cikin tafsir na Jarir Tabari akan hannu anan ba kawai hannu bane ake nufi, nema ake nufi. Jarir Tabari ya kawo wancan maganan ma, sannan yayi munakasharta. Inda talibul ilmi yana bukatan ya je ya ga gurin, ka karanta ayan ka ji menene shi Jarir Tabari ya faɗa a gurin. Amma wannan ayan ta tabbatar cewa Allah subhanahu wataala yana da hannaye. Amma a ayan ta nuna cewa Allah yana da sifan hannu kuma yana ba da ni'imominsa yadda ya ga dama. Sannan kamar yadda da zu muka faɗa, ƙa'ida a ƙarƙashin waɗannan sifofin shine laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. A wata aya kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa Iblis a yayin da an ce mishi kayi wa Annabi Adam sujjada, ya ki yin sujjada ba, sai Allah subhanahu wataala ya ce mishi ma mana'aka, me ya hana ka kai Iblis, an tasjuda, kai sujjada, lima khalaqtu bi yadayya, abinda na halicce shi da hannaye na biyu. Kaji abinda Allah subhanahu wataala ya faɗa kenan. Allah ya tabbatar mana a cikin ayan nan cewa ya halicci Annabi Adam da hannayensa biyu. Shi Jariru Tabari ya ce Ibn al-Musanna ya karantar da su, shi kuma daga Muhammad ibn Ja'far, shi kuma daga Shu'ba. Shi Shu'ba ya ce Ubaidun al-Muktib ya karantar da su, shi ya ji daga Mujahid, shi Mujahid ma ya ruwaice ta daga Ibn Umar. Abdullah Ibn Umar ya ce khalaqa Allahu arba'atan biyadihi, Allah madaukin sarki ya halicci abubuwa guda huɗu da hannayensa. Na farko al'arsh, al'arshin Allah, sannan wa'adin aljanna na adin, wal qalam, da alqalami wadda ake rubuta abun ake rubuta ko aka rubuta abubuwan da yake faru a duniya, wa Adam, da annabi Adam. Thumma qala, sai Allah ya ce li kulli shay'in, ga sauran abubuwa dukkan su, kun, Allah ya ce musu kun, fakana, sai suka kasance. A wata riwaya thumma qala li sa'iril khalq, ya ce wa sauran halittu kun, fakana, sai suka kasance. Al-Imam az-Zahabi a cikin Al-Ulu lil Ali al-Ghaffar ya ce wannan hadisin, ya ce isnaduhu jayyidun. Shi Allamatul Albani a cikin Mukhtasar na Al-Ulu ya ce isnaduhu sahihun ala sharti Muslimin. Kaga kenan wannan hadisin ya tabbata ko? Kuma wannan hadisin mawquf ne, amma lahu hukmu al-marfu'i. In an ce hadisi marfu', abin da suke nufi magana ce ta manzon Allah subhanahu wataala, abin sallallahu alaihi wasallam, magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In sun ce hadisi mawquf, magana ce ta sahabi.
In sun ce hadisi maqtu'un, suna nufin magana na wadda ke koma bayan sahabbai, tabi'i ko taba'ut tabi'ina. To a cikin hanyoyin da ake gane hadisi marfu'i, al-Imam Suyuti ya kawo wal yu'ta hukm ar-raf'i fi as-sawabi nahwu min as-sunnati min sahabi. Ka ba wa hadisi hukunci na wannan magana ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sahabi ya ce min as-sunnati, daga sunna, ko kuma ya ce umirna, ko kuma ya ce kaza kunna nara, sai a yayi gaba kaɗan sai ya ce wa ma ata wa mithluhu bir ra'yi la yuqalu id an salifin ma humila. Haka in an wato sahabi ya karanta wani magana ko kuma ya faɗi wani magana wadda magana ce na ghaibu, ko kuma ya ce wannan abin halal ne ko wannan abin haramun ne, ko wannan ayan fassaranta kaza ne, ko kuma sababin nuzul na ayan nan kaza ne, musamman sababin nuzul sahabi zai yi ijtihadi ya ce wannan shine dalilin da yasa ayan ta sauka, ba zai yi ba, wannan ba mahallu ijtihadin ba ne. Abin da zai faru a ranar kiyama sahabi zai baka labari ne a kwakwalwar shi, ijtihadi ba zai yi ba. To in sun baka irin wannan labarin, ka tabbatar cewa wannan hadisin mawqufun lahu hukmul marfu'i. Haka kuma wannan hadisi na daga cikin irin waɗannan hadisan ne. Yanzu kenan mun ji a nan Allah subhanahu wataala yana da siffata hannu. To yaya zaka yi tun da dai shi Allah ne ya ce yana da hannu? Me ya rage? Sai ka tabbatar wa Allah yana da hannu. Wa ya fada? Shi ya fada cikin Alkur'ani, kuma a cikin hadisi ga abin da aka fada. Menene ƙa'ida ƙarƙashin wannan? Ita ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ba abin da ya kama da shi, shine mai ji kuma shine mai gani. In ji wannan maganan da kyau ba? To malam ya ce wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli laylatin bila kayfa jalla al-wahidul mutamaddihu ila tabaqi ad-dunya yamunnu bi fadlihi fatufraju abwabu as-sama'i wa tuftahu. يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. Malam ya ce wa qul, kace kuma ka kudurce a zuciyarka, yanzilul jabbar, mai tsananin ƙarfi, Allah subhanahu wataala kenan, zai sauka fi kulli laila, a cikin kowanne dare, bila kaifa, ba tare da kwatantawa ba. Jalla, ya girmama, alwahidu, wadda ya kadaitu, almutamaddihu, wadda yake yababbe, ila tabaqid dunya, zai sauka ga saman mu na duniya, yamunnu, yana kira, bi fadlihi, ga falalarsa kenan. Zai Allah subhanahu wataala zai sauka, zai yi shela ya kira ga falalan da zai yi wa bayi wadda ya tashi ya nema. Fatufraju abwabus sama, sai a buɗe kofofin sammai, wa tuftahu, tufraju da tuftahu duka buɗe wanne. Yaqulu, Allah subhanahu wataala zai ce ala mustaghfirun, ala ardu ba, ala mustaghfirun, shin babu masu neman gafara? Yalqa ghafiran, sabida ya tarar da wai wadda zai gafarta masa abin nan masa zunubansa. Yalqa wannan majzumun ne ba, majzumun ko mansubun ne? Mansubun ba? Na'am, majzumun ne ko? Majzumun li jawabi talabi. Ala mustaghfirun yalqa ghafiran, jawab ne ai ba'da al-ard ne wannan. Ala mustaghfirun yalqa ghafiran wa mustamnihun khairan, shin babu mai neman alkhairi ne? Wa rizqan, babu mai neman arziki ne? Fayumnah, saboda bashi arzikin. Rawa zaka, ya ruwaice wannan hadisin ko kuma sun ruwaice wannan hadisin, qawmun, mutanen da la yuraddu hadithuhum, ba zai yi maka mayar da hadisan su ba. Ala, kuje, khaba, sun yi asara, qaumun, waɗanda kadzabuhum, sun ƙaryata su, sun yi asara, wa qubbihu, kuma sun munana. To a nan bari mu karanta maganan al-Imam al-Bukhari kai tsaye mu ji bayani kan wannan.
Shi Imam al-Bukhari cikin Sahih Bukhari shi ya kulla babu, ya ce babu du'a'i was salati min akhiril layl, abin da ke bayani akan addu'a da kuma sallah a ƙarshen dare. Sai kawo aya: kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfiruna. Sun kasance da daddare baccin da suke yi kaɗan ne, kuma a lokaci kusa da asuba ne suke yin istighfari. Sai ya kawo hadisi, ya ce haddathana Abdullah ibn Maslama an Malik an Ibn Shihab an Abi Salamata wa Abi Abdullah al-Aghar an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: yanzilu rabbuna, mahalicinmu zai sauka, tabaraka wa ta'ala, tabaraka alheransa sun yawaita, wa ta'ala ya ɗaukaka, kulla lailatin ay fi kulli lailatin, udifa ila al-masdari, udifa ila adh-dharfi fantasaba bi nasbihi, kulla lailatin a cikin kowanne dare, ila sama'i dunya, ga saman mu na duniya, hina yabqa thuluthul layl, in ya kasance abin da ya rage cikin ɗaya bisa abin nan, in ka kasafta daren uku, ɗaya na ƙarshe in ya kasance shine kawai ya rage, Allah zai sauka, ya ƙulu sai ya ce: man yad'uni, wane ne zai roke ni, fa astajiba lahu, saboda an ansa masa. Kaji kana bukatan abubuwa da yawa, kana bacci da daddare. Man yas'aluni, wane ne zai roke ni ya zo ya nemi abu, fa u'tiyahu, in bashi. Admission ne kake nema ko aiki ne kake nema? Man yastaghfiruni, wane ne zai nemi gafara, fa aghfira lahu, saboda in gafarta mishi zunuban shi. Wannan hadisin Imam Bukhari gashi ya ruwaito shi, haka Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i cikin Kubra da Ibn Majah da Imam Ahmad duka sun ruwaito wannan hadisin. To kaji wannan, Allah subhanahu wataala zai sauka kenan cikin sifofin Allah fi'liya ba, an-nuzulu sauka. Allah subhanahu wataala zai sauka saman mu ta duniya. Wane ne ya ba mu labari? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ba mu labari cewa Allah zai sauka saman mu ta duniya ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe. Allah zai sauka sai ya ce wane ne yana bukatan kaza, yana bukatan kaza, to kai me kake buƙata? Kai ne wadda kake neman godfather ba, wadda ya je ya nemo maka aiki ko ya nemo maka admission? Ba ka ce godfather ba? To ka je gurin God din na gasken mana, tun da shi cewa ma yake yi ina wadda yake nema. To wanda kake ce godfather ba ma tsoro kake je ba, wannan mutumin karin je ya ci min mutunci ko wannan mutumin karin je ya gaya min magana ba. Wani lokacin gashi wani kana abin nan tsammanin zai yi maka abin, amma wannan mutumin fa fuskan shi nan kar ya min wani abu ba, haka abin nan kake buga cikin zuciyanka ba. To gashi na Allah subhanahu wataala riba biyu ne, riba biyu: ka yi ibada, ka samu lada, ka daga hannu kana roƙon Allah, kana faɗin bukatunka, ana rubuta maka lada saboda ibada ne kai. Ka ji riba ɗayan. Sannan kuma tabbas za a baka abin da ka roƙa. Shine wani malami ya ce in dai kana neman abu baka samu ba, ya ce ka yi blaming kanka, ka zargi kanka, ya ce ba ka yi da gaske. Haka ne, Allah subhanahu wataala ne zai ce zai baka abu kuma ka nema baka samu ba, akwai matsala kenan. Har yanzu kai ne ka tuhumci kanka, ka gyara kuma ka dage kurin ibada da roƙon. Saboda haka kenan in dare ya zama ɗaya na ƙarshen nan shi ya rage a cikin ukun, ko da minti 30 ne, ko da minti 20 ne, ko da minti 15 ka samu a cikin daren nan kafin ketowar alfijir. Kar ka zama jifatun fil laili, mushe ne da daddare in ka kwanta sai sallar asuba, wani asuba ɗin ma kaga wannan sharri ne. Ji wannan maganar da kyau. To wane ne wanda zai zo ya ce maka kana bukatan abu kaza in baka, kuma kana da tabbas zai baka? Wane ne? In ya zo ya baka ma, tunanin da zaka yi wannan fa in gobe ya zo, jibi in zai ba zai zo ba, in ya zo ma kila abin da zaka nema za ta fi ƙarfin shi, ko ba haka ba ne? Amma Allah subhanahu wataala menene zaka nema a gurin Allah wanda a cikin zuciyanka zaka ji ɗarɗar Cewa wannan abin anya anya zan samu kuwa? To kenan baka san da Allah ba. Gane wannan? Saboda aka kar ka zama mai, wato in kai wannan ka kwanta sam ba za ka tashi ba sai gari ya waye. Wannan to kai baka bukatan duniya, baka bukatan lahira kenan. To mun ji a nan Allah subhanahu wataala zai soka a ƙarshen dare. Sai kuma mu tabbaka maganan Imam Malik akan wannan maganan. Shi Imam Malik ya ce al-istiwa ma'lumun ba, sai kai maka ce an-nuzulu ma'lumun wal kayfu fa majhulun was-salu anhu bid'atun. Sauka fa, sauka sananne ne yayi. Yaya zai sauka wannan ba mu sani ba saboda bai yi bayani ba. Tambaya yaya zai sauka, wannan ma sabon abu ne a cikin addini da ba a yin ta. Sai kai ma karkaye abin da babu ne, ilimin da Allah bai saukar ba zaka nema. In ji wannan magana? To Abu Umar ibn Abdul Barr An-Namari a cikin littafin shi Al-Istidhkar Al-Jami'u li Madahib Fuqaha al-Amsar, a cikin littafin nan Kitabul Qur'an, babu ma jaa fi du'a, a wannan babin ya kawo wannan hadisin da isnadin shi, sai ya ce kaga Ibn Abdul Barr maliki ne shi. Wa fi hadha al-hadisi, a cikin wannan hadisin dalilun, akwai dalili a fili, ala anna Allah azza wa jalla, Allah madaukin sarki, fi sama, ashe Allah yana sama, ala al'arsh, ya daidaita akan al'arshinsa, min fawqi sab'i samawat, can can sama da saman bakwai. Wa ilmuhu, ilminsa kuma, fi kulli makan, a ko ina akwai ilminsa. Kama qalat al-jama'a, kamar yadda tawaga ahlus sunnati, ahlul fiqh wal athar suka fada. Wannan Ibnu Abdul Barr Annamari shi ya faɗi wannan magana. Kuma an kaka abin nan kaji labarin ko ka karanta hadisin Isra da Mi'raj, ba ana yin bikin Isra da Mi'raj ba ma ko ana yi? To ai a labarin da zaka ji a Isra da Mi'raj din, wannan muna magana ne akan Allah a sama ike din. Manzon Allah sallam da mala'ika Jibril ya zo da dabba Buraq ɗin nan, ina suka je farko? Baitul Maqdis ba? Daga Baitul Maqdis kuma sun je sama ta ɗaya, daga ne ba? Akwai annabin da ya tarar. Daga sama ta ɗaya ina suka yi? Sama ta biyu. Daga sama ta biyu suka yi ta uku. Daga ta uku suka yi ta huɗu. Da ta huɗu suka yi ta biyar. Ta biyar kuma suka yi ta shida. Shida suka yi ta bakwai. Kuma kowane sama in sun je, mala'ika Jibril ne zai ƙwanƙwasa saman fa, akwai ƙofofi fa, zai ƙwanƙwasa, za su ce wane ne? Mala'ika zai ce wane ne kai? Ya ce ni na Jibril. To wane ne tare da kai? Yanzu ba magana no compromise, ba maganan wannan Jibril ne, a'a, wane ne tare da kai? Kai ba duniya mai ake yi, in an ga ce to shiga, ko mai ka zo da shi shiga, tun da dai kai ne ba. To a can ba haka. Ni ne mala'ika Jibril, kai da wa? Ni da Muhammad ne. An ba da izini ya zo? Haka fa za su yi tambaya. Eh, sun ba da izini, shikenan sai ya shiga har ya je saman bakwai. A saman bakwai ma haka aka yi. Wane ne kai? Ni ne Jibril. Mai gidanku ne fa, ko ba haka ba? Shine mai gidan mala'iku. Yanzu ba maganan kai oga ne. Mu an samu aiki ne, aiki muke yi a nan. An baka izinin ka zo da wannan? Eh, shikenan sai ya shiga. Da suka yi sama ta bakwai, ina suka yi? Sidratul Muntaha. Da suka je Sidratul Muntaha, mala'ika Jibril me yayi? Ya saya. Ana suke ne? A sama ne? Haka ne? Sidratul Muntaha a ina ne? A sama. Wannan mun yarda dukanmu. To da suka je Sidratul Muntaha, sai mala'ika Jibril ya ce mashi kaga nan? Eh. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun. Kowa a cikin mu akwai inda nan ne matsayin shi, ba zai yi gaba ba. Saboda haka kai an baka izini yi gaba. Ya je gurin ina? Gurin wa? Gurin wa? Allah. A ina? Ya tabbata kenan, ko ba haka ba ne? Hadisin ya tabbata, abin ya tabbatar cewa Allah in ba a sama ba ke manzon Allah ne je.
Ji wannan magana? To, kaji wannan logic ma ta baka wannan, za ta baka wannan ma'ana. To, mun ji wannan magana. Muna da lokaci ne? Na? To. Sai malam ya ce, wa qul inna khayran nasi ba'da Muhammadin wazirahu qidman thumma Uthman larjahu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Munjahu bi fathil jim ne? To. Wa innahum larrahtu la rayba fihim ala nujubil firdausi bin nuri tasrahu. سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح. فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي في الصحابة تمدح. Anan malam ya kawo bayanai akan sahabbai ne. Farko ya bayani cewa sahabbai wadda ya fi daraja kowa bayan manzon Allah shine Abubakar ne Siddiq, sannan Sayyidina Umar, sannan Uthman, sannan Ali ibn Abi Talib, sannan su guda shidan a cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna wadda su ma ya kawo su. Ibn Sa'ad in kaje cikin tabaqat nashi sahabbai ya kasabta su, ya kasabta sahabbai tabaka tabaka. Kasan a cikin sahabbai akwai a cikin Alkur'ani ma Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. A cikin ku kafin ayi fathu Makka, wadda kafin ayi fathu Makka sun yi yaki, sun yi hijira, da waɗanda suka yi hijira bayan fathu Makka ya ce daban-daban ne. Yace ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Yace waɗanda suka yi a farko sun fi na ƙarshe. Kuma cikin su akwai waɗanda sun yi hijira zuwa ga Habasha. Habashan ma hijiran sau nawa? Sau biyu suka yi. Sannan akwai ashabu shajara, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Kuma sahabbai kafin abun nan, kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai har Yahudawa da Nasara dukkansu suna da labarin sahabbai kafin bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda Allah subhanahu wataala ya ce Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون من الله ورضوانا سماهم في وجوههم ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم kaji a cikin at-Taura da Injil, haka ne ba? Cikin littattafan Yahudawa da Nasara akwai siffofinsu. To kaji maza waɗanda su kafin ma a san da su, a san da annabinsu ma, wasu sun karanta siffofinsu sun san su. To kenan waɗannan mutanen kafin bayyanan annabin ma Allah madaukin sarki ya tanadi waɗanda za su yi abota da shi. Shine malamai suka ce yadda Allah subhanahu wataala ya zabi ma'aikin shi sallam, haka sahabban ma ya zaɓe su ne, zababbu ne. Gane wannan? Kenan in kaga mutum an ce mashi sahabi, to wannan ya haye. In ka faɗi abu ɗaya ma shikenan. Kai kaga abin da manzon Allah sallallahu ban gani ba, shikenan sai kai shiru. Tunda kai baka gan shi ba, shi ya gan shi kuma ya yi imani da shi kuma ya mutu kan musuluncin. Kaga kenan a nan babu an bashi wani ranki na girmamawa wadda wasu wadda ba su gan shi ba, baka gani ba, waɗanda sun halarci zamanin amma ba su ga ma'aiki ba sallam, sahabbai ne. Me ake ce musu? Mukhadram. Haka suke cewa, ba su ce musu. Shine wasu suka ce wannan kibarut tabi'in ne, wasu su ce wannan kibarut tabi'in, wasu su ce mukhadram, duka dai me yasa? Saboda ba su gan shi ba. Kenan sahabbai suna da wato daraja na musamman. Shine malam ya ce wa kul ce inna khairan nasi, mafi alkhairin mutane ba da Muhammad, ko kuma mafi alkhairin mutane ba da Muhammadin, bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wazirahu, waziran shi guda biyu, qidman tun da kenan, thumma bayan kenan wazirahu su ne wa Abubakar As-Siddiq da Umar Al-Faruq.
Thumma bayan wannan Uthman ibn Affan al-arjah, wannan maganan ita tafi ƙarfi ya ce, saboda akwai waɗanda suna fifita Sayyidina Ali kan Uthman ibn Affan. Wasu su ce a'a, Uthman ne sannan Ali. Wa rabi'uhum, na fudunsu, khairul bariyati, mafi alkhairin talikai, ba'dahum, bayan su guda ukun nan, Aliyun, Ali ibn Abi Talib, haliful khairi, ay mulazimul khairi, mai lazuntan alkhairi, bil khairi, da alkhairin ne, munjihu ko munjahu, ya ci abin nan, ya yi gaba ko ya haye. Mun ji wannan maganan? Wannan kawai takmilatul baiti ne ya kawo. Wa innahum, waɗannan mutanen da aka ambata, larrahtu, lalle fa su ne tawaga masu daraja, la raiba fihim, babu kokonto akan waɗannan su ne masu daraja, ala nujubil firdausi, akan dabbobi na jannatul firdausi, bin nuri, tare da haske, tasrahu, suna yawo. Kenan rayukansu, arwah ɗinsu suna cikin aljanna, akan dabbobin aljanna suna yawo kenan malam ya ce. Sannan sai ya kawo Sa'idun, Sa'id wa Sa'dun wa ibn Auf. Sa'id ibn Wah, na'am, ibn wane ne? Ibn Zaid ne, haka ne? Kun yadda? To, wa Sa'dun, Sa'ad fa ibn Abi Waqqas, wa ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf, wa Talhatun, wannan Talha ibn Ubaidillah, wa Amir Fihr, Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarrah, shine wa Amir Fihr kenan, ba Fihr ne shi ba. Wa Zubairu, da Zubair ibn al-Awwam al-mumaddahu, wadda yake yababbe. Zubair ibn al-Awwam yana cikin gimshikan masu kuɗi na sahabbai ne, a gane ba, kamar su Uthman ibn Affan. So Uthman ibn Affan, Allah madaukin sarki dukiyan da yawa Uthman ibn Affan, yanzu a garin nan Maiduguri a kawo wani kaya, kaya na sayarwa, masu kasuwan dukansu kaf, wannan ba rage kowa ba, kowa ya kasa siyan kayan, shi in kun kai mashi zai siya. Haka Allah kuɗin da ya mashi. Wani lokaci ya siya kaya gayya na dabbobi, ya siya kaya, kamar misali a ce maka a waɗannan motoci na Dangote, ai yanzu inda kaya ne za a kawo ta da wannan dogon mota ba, a ce kaya da yawa wadda yawansu sun kai wani guri da zaka ce tab, wannan kayan fa sun kai wani guri. A zo da kayan, sai masu kasuwa kowa zai yi tunanin to yaya za a yi a saya wannan kayan ba? Shine kowa ya yi tai, kowa cikin masu kasuwan ya yi tai. Sai na Usman ya ce wannan kayan ba za ku iya siyanta ba. Sai wani ya ce mashi to wane ne wadda ka siyar mashi wannan kayan? Na siya aljanna da kayan ne, za ka iya ban aljanna? Ya ce ba zan iya ba. Ya ce to shi kenan. Kuma abin da ya yi a lokacin, za a je yaki ne, jaishul usra ba, musulmi za su je yaki, ba su da isasshen dabbobi da guzuri wadda za su je su yi yaƙin. Abin shi sai na Usman yana da wannan labarin, yana da sanayya akan haka. Sai aka kawo kayan shi, irin kayan da muka faɗan nan, sai ya ce wa sahabbai waɗannan dabbobin ku hau ku je ku yi yaki da shi, sannan kayan da aka zo da ita kuma ku yi guzuri da kayan. Kaji fa? Misali kai ne ka siya kayan 1.5 billion naira ko ka siya kayan 2 billion. Ai a duniyan Allah nan in ka siya kaya haka dai, in ban yi kuskure ba, an kai ka siya kaya ai. Ko yaya? To ko da kadan ne ai kai ƙoƙari.
Irin wannan aka zo sai kai ne mai kayan ka ce wannan kayan waɗanda suke cikin camp kaza su yi amfani da kayan fi sabilillahi. Ai kowa zai jinjina maka. To shi Uthman ibn Affan, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka bashi labari, yana jan mayafin shi sai ya fita a guje fa, sai ya ce musulmi ku shaida, musulmi ku shaida, har so uku. Usman ibn Affan, mala'ikun da suke rubuta laifin shi sun daina. Kaji magana? Sun daina rubutu. Ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. To irin wannan mutumin ka zo ka yi magana akan shi, you are wasting your time for nothing. Kana bata kanka lokaci ne. Saboda mutum Allah madaukin sarki ya ce shi wannan idan aljanna ne ni na yadda da shi, kai ka ce ba haka ba. To maganan wa za a ɗauka? Nala za a ɗauka? Ko naka za a ɗauka? In ji wannan magana? To waɗannan mutanen suna da matuƙar daraja wadda wani ba zai isa ma yayi magana a kansu ba. Shi ne a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi, kada fa ku zagi sahabbaina. Wanda hadisin nan mun karanta ta a nan ba a muqaddiman mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada fa ku zagi sahabbaina, da a ce ɗayan su a tafin hannunsa ya ɗiba abinci ya yi sadaka, to kai in ka je ka tara sulalla na zinari tamkar da abin nan dutsen Uhud ka yi sadaka fi sabilillahi, abin ladanka ba za ta kai nashi na tafin hannun nan ba. To wannan abin ba abin mamaki ba ne. Ka kaga waɗannan kenan Allah madaukin sarki ya ba su daraja wadda tafi na kowa. Shine malam ya ce wa kul khayra qawlin, ka faɗi kyakkyawan magana fa fi sahabati akan sahabbai kullihim, dukkanin su ka faɗi kyakkyawan magana akan su. Wala taku ta'anan, kada ka zama mai aibantawa. Ta'ibu, kana aibanta su, wa tajrahu, kuma kana kushe su, kada ka zama haka. Faqad nataqa alwahyu, wahyi almubin mai bayyanawa yayi magana bi fadlihim akan falalarsu. Sai malam ya ce wa fil fathi, a cikin suratul fathi, ayun jam'u na ayatun, ayoyi fi sahabati tamdahu, tana yaba wa sahabbai. Shine mun riga da mun karanta. Shine wasu gurare akwai ayoyin da suke bayani akan falalan sahabbai masu dimbin yawa. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Haka ne ba? Kuma akwai wasu ayoyi masu dimbin yawa wadda take bayani ko kuma yake bayani akan falalan sahabbai. To abin da za mu yi, za mu saya a nan. Darasinmu na gaba in mun zo za mu sake ɗanyi bayanai akan sahabbai, sai mu ci gaba insha Allah ta'ala. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.